والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 67 insha Allah ta'ala a jerin karatun littafin Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Muna dai cikin Kitabul Mawaqit, littafin da yake bayani game da lokutayyan sallah. A yau muna daren 4 ga watan 4, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1447, daidai da 25 a watan 9 a lissahi marar asuli na miladiya, suka ce shekara 2025. Babu man kariha an yuqala lil maghrib al isha, babin da yake tattauna mazhabar malaman da ke kyamar a ce ma magariba isha'i, saboda waɗansu daga cikin mutane sukan ce ma magariba al'isha al'ula, isha'i ta farko, sannan kuma isha'i ta biyu sai su ce mata al'isha'u al'akhira. Waɗansu daga cikin malamai suna ganin bai kamata mutum ya ce ma magariba ba al'isha. قال حدثنا أبو معمر هو عبد الله بن عمرو قال حدثنا عبد الوارث عن الحسين أنه قال حدثنا عبد الله بن بريدة قال حدثني عبد الله المزني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: la taghlibannakumul a'rabu, kada ku yarda mutanen ƙauye su rinjaye ku, alasmi salatikum, akan sunan sallar ku, al-maghrib, wadda ta ce magariba. Wato mutanen daji da ke zuwa a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam galibi su ne ke ce ma magariba, su ce mata isha. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada ku yarda su rinjaye ku akan wannan. Qala, ya ce, wa yaqulu al-a'rabu, mutanen daji sukan ce, hiya al-isha'u, magariba ita ce al-isha. Abinda malamai ke cewa, hadisin abinda yake cewa la taghlibannakum al-a'rab, kada ku bari su rinjaye ku. Wato ko da ana faɗa a kira isha'i, a kira magariba da isha'i, to kada ku bari isha'i ɗin ya rinjaye ta har a manta da magariba ɗin. Da haka gini kan wannan, waɗansu malamai ke cewa idan can abin da ba a rasa ba mutum ya gai haka ba laifi ba ne, amma ya zamanto sunan ya rinjaya cewa an bar cewa magariba ana cewa isha, to wannan sai zamanto abin inkari wanda bai dace ba mutane su yi sakaci game da shi. قال حدثنا أبو معمر, yace Abu Ma'mar ya ba mu labari, wanda shine huwa Abdullahi ibn Amr, shine Abdullahi ibn Amr. Wannan lafazin na huwa ba Imam Bukhari bane ya gaye shi, ko dai zaman to ɗalibin shi da ke riwaya daga gare shi shine ya gaye shi, tunda da shi Bukhari ne da kan shi da kawai zai cewa haddathana Abu Ma'mar Abdullahi ibn Amr, saboda malamin shi ne, yadda ya ga dama zai kira shi. Wanda Abu Ma'mar Abdullahi ibn Amr al-Minqari al-Basri قال حدثنا عبد الوارث، عبد الوارث ابن سعيد العنبري يا باس لاباري التنوري، عن الحسين، لقى الحسين ابن ذكوان المعلم العوذي، أنه قال شيخ ميكي حدثنا عبد الله بن بريدة، عبد الله بن بريدة القالن غريم مرو، yana cewa haddathani Abdullahi al-Muzani, yace Abdullahi ibn Mughaffal kenan al-Muzani, ɗaya daga cikin sabba Annabi alaihi salatu wassalam, ya ba su labari cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗar wannan hadisi din. Wannan hadisi marwaitan shi guda biyar dukkan su basriyuna ne. Marawaitan shi guda biyar basriyuna ne. Babu zikri al-isha'i wal atama wa man ra'ahu wasi'an, babin da yake magana game da hukuncin sallar isha'i.
Ana iya ce mata al'atama da al'isha, ko za a taƙaita da isha'i, kar a ce mata al'atamatu. Wa man ra'ahu wasi'an, da kuma malaman da ke ganin cewa akwai yiwuwa in ka ga dama ka ce al'atama, in ka ga dama ka ce al'isha. Kenan maganganu guda biyu. Ya halatta a ce al'atama ko a taƙaita da al'isha, ko a'a, abun akwai yiwuwa, duk wanda kaga dama ka faɗa. Qala Abu Hurairata, Abu Hurairah yana cewa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, Annabi yake cewa athqalu salati ala almunafiqina, sallah mafi nauyi akan munafikai, al-isha'u wal fajr, su ne sallar isha'i da sallar asuba. Kaga anan sai Annabi alaihi salatu wassalam ya kira ta al-isha, sallar isha'i. Wa qala, haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, law ya'lamuna ma fil atama, da mutane sun san abun da ke cikin sallar isha'i, wal fajr, da sallar asuba, la tauhuma walau habwan. Ya yanke hadisin saboda buƙatar shi kawai al'atama wal fajr din. Wato na Annabi yana bayani ne na alaihi salatu wassalam, yana kwadaitar da mutane da sun san abin da ke cikin sallar isha'i na lada da sallar asuba, da mutane ba za su yi sakacin kin zuwa ba. To kaga nan kuma ya kira ta da me? Al'atamatu. An gane suna biyu kenan. Qala Abu Abdullah, sai Bukhari yace wal ikhtiyar, zababben lamari a wannan mas'ala shine an ya kula al-isha, ka rinka cewa al-isha ba al'atamatu ba. Saboda me? Yace li qaulihi ta'ala, saboda maganar Allah da yake cewa min ba'di salati al-isha'i, bayan sallar isha'i, sai ya kira ta da me? Al-isha. To sai Bukhari yace to ka lazamci wannan. Da haka Bukhari ya fifitar da ce al-isha sama kan al'atama. To amma wani zai iya cewa, Malam Bukhari, ayan na akan wata sauka? Ba kai Annabi bane. Amma kuma a wancan hadisi yace law ya'lamuna ma fil atamati wal fajr. Kenan wannan abin da yake nuna, wallahu a'lam, asali a kirata isha shine al-akmal, amma wani lokaci an ce al'atama ba laihi bane. Wa yuzkaru ana Abi Musa, ana rawaitowa daga Abu Musa al-Ash'ari. Bukhari zai ka hadisin a gaba. Annahu qala, cewa Abu Musa al-Ash'ari yana cewa, Abu Musa al-Ash'ari yana cewa kunna natanawabu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna maye gurbin juna zuwa gurin Annabi alaihi salatu wassalam inda salatul isha, a lokacin sallar isha. Wato Abu Musa asuli daga Yaman yake, sai ya tashi ya ce bari ya je gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Da ya ɗauki hanya kawai sai iska ya kaɗa shi, iska ya taso, sai ya ɓaton kai, ya rasa inda hanya take. Yana ta tafiya sai gashi ya bullo a Habasha. Duk wanda zai Madina, hanya ta kaɗa shi zuwa yankin Habasha. To sai ya zamanto akwai mutanen da daman musulmai ne daga cikin sahabbai wanda suka yi hijira suka je Habasha ɗin nan, sai ya je ya zauna tare da su. Bayan wani lokaci sai suka yi tawaga suka zo. To da suka biyo, sun biyo ta ruwa ne, sun zo a jiragen ruwa. To da suka iso garin Madina, ba su shigo cikin ƙwaryar garin Madina ba, sai suka samu wani wuri suka yi sansani suka zauna. To zuwa gurin Annabi alaihi salatu wassalam ba su iya koda su ce gaba ɗayan su bar su zo gurin shi. To sai su rinka attanawu, sai a ce yau su wane da wane za su shiga gari su je gurin Annabi alaihi salatu wassalam su yi sallah tare da shi, in akwai tambayoyi ko matsaloli na ilimi su yi tambaya, sai su dawo. Sannan kuma gobe su wane su tafi. To yace suna cikin irin wannan halin ne a inda salatul isha, a lokacin sallar isha, wata rana da suka je yin sallar, fa a'tama biha, sai Annabi ya jinkirta sallah din alaihi salatu wassalam. Wa qala ibn, kaga nan sai yace inda salatul isha, kaga shigo al isha yace, bai ce al atama ba. Wa qala Ibn Abbas ne yake cewa wa Aisha, da Aisha, a'tama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil isha, a wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya jinkirtar da sallar isha'i. Wa qala ba'dhum, wadan sun rawaito an Aisha, daga Aisha cewa a'tama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil atamati, Nabi alaihi salatu wasallam ya jinkirta sallar da ake ce ma al'atama, wadda ita ce sallar isha. Wa qala Jabir, yace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yusalli al-isha, yana sallatar isha'i, shi ma sai yace al-isha. Wa qala Abu Barzata, Abu Barza yace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Yu'akhiru al-isha'a, annabi yana jinkirtar da sallar isha. Wa qala Anas, Anas yake cewa radiyallahu an, akhara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama al-isha al-akhirata. Annabi alaihi salatu wassalam ya jinkirtar da isha'i ta biyu ta ƙarshe, sallar isha'i kenan. Duk waɗannan asar suna nunawa da hadisai cewa wani lokaci annabi yakan ce al-isha alaihi salatu wassalam, wani lokaci ya ce al'atama. Sahabbai ma haka, wani lokaci su ce al'isha, wani lokaci su ce al'atama. Wannan ne waɗansu malamai suka kalla suka ce al'amuru wasi, akwai yulwa, duk wanda ka gai ba matsala. Waɗansu kuma sai suka dubi cewa a'a, lura da cewa an yi gayin kalmar isha har a ƙur'ani ita ta zo, to mafi kyau a rinka cewa al'isha, amma can wani lokaci an gai al'atama ba laifi ba ne. Wa qala ibn Umara wa Ayyuba wa ibn Abbas, da Abdullahi Ibn Umar da Abu Ayyub al-Ansari wa ibn Abbas da Ibn Abbas, dukkan suka ce sallan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-maghrib wal isha, annabi ya sallaci sallan magriba da sallar isha. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري أنه قال، عن الزهري دقى الزهري أنه قال قال سالم أخبرني عبد الله. Ko ya za mu karanta shi? عن الزهري قال قال سالم أخبرني عبد الله قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haka ya kamata ya zama. عن الزهري daga الزهري، قال الزهري ya ce قال سالم، سالم ابن عبد الله ابن عمر yake cewa akhbarani Abdullahi, ya ce Abdullahi Ibn Umar ya bani labari, annahu, ko kuma akhbarani Salim, la, an az-Zuhri qala Salim akhbarani Abdullah. An az-Zuhri, daga az-Zuhri ya ce qala Salim, Salim yake cewa akhbarani Abdullah, Abdullah ya bani labari, qala ya ce salla lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga az-Zuhri, az-Zuhri ya ce Salim ya ce akhbarani Abdullah, Abdullah ya bani labari ya ce salla lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya muna sallah lailatan, a wani dare, salatul isha'i, sallar isha'i. Wa hiya allati yad'u an-nasu al-atama, ita ce mutane ke kiranta da al'atama. Sun man sarrafa, bayan annabi ya ida sallah ya juya, fa aqbala ala an-nas, ya huskanto ya kalli mutane, fa qala ya ce ara'aytum laylatakum hadhi, ya ce kun ga wannan daren naku da kuke a ciki, fa inna ra'sa mi'ati sanatin minha, shekaru 100 masu zuwa na gaba, a la yabqa mimman huwa ala zahri al-ardi ahadun, ba wani mai rai da akwai a yau wanda kan shekara 100 mai zuwa yana da rai. Ba san kun fahimta ba. Duk wanda ke da rai a lokacin da yake magana, to ba za a wuce shekara 100 bai ce a ce ya ga sama da shekara 100 na gaba, ba za ta yi ba. To kaga yan ruƙuya, ku da ke ruƙuya, aljani ya ce muku da shi aka yi yaƙin Badar ko kuma da shi aka yi ruwan tufana na Annabi Nuhu, wannan yana wasa da kai saboda jahilcinka. قال حدثنا عبدان عبد الله بن عثمان المروزي قال أخبرنا عبد الله، عبد الله بن المبارك قال أخبرنا يونس، ya ce Yunus ya ba su labari, عن الزهري, daga az-Zuhri, wanda az-Zuhri shi kuma yana cewa qala Salim, Salim ya ce akhbarani Abdullah, ya ce Abdullahi ya ba su labari, Abdullahi bin Umar kenan, cewa Abdullahi bin Umar yana cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya musulmanci da sallah. Babu waqtil isha'i idza ijtama'a an-nasu aw ta'akharu. Babin da yake bayani game da lokacin sallar isha'i a lokacin da mutane suka taru ko kuma lokacin da suka yi jinkiri. Ma'ana idan ya zamanto mutane sun yi gaugawar taruwa za a iya yin isha'i ko kuwa a'a, ko kuma idan suka yi jinkiri za a iya jinkirtawa ko kuwa a'a, musamman a wancan lokutayya wanda ba lokaci suke iyakancewa da agogo ba. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم عن محمد بن عمرو هو ابن الحسن بن علي أنه قال سألنا جابر بن عبد الله، ya ce sun tambayi Jabir ibn Abdullah al-Ansari, An salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, game da yadda annabi alaihi salatu wassalam yake yin sallah. Fa qala, yace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yusalli adh-dhuhra, yana sallatar az-zahr, bil hajirati, lokacin da rana ta karkata daga tsakiya amma kuma tana da zahi. Wal asra, sallar la'asar kuma yana sallatar ta washamsu hayyatun, rana tana da haske. Wal maghriba, sallan magriba kuma idza wajabat, idan rana ta faɗi. Wajabat bi ma'ana saqatat, fa idza wajabat junubuha, kenan wajabat shine saqatat, idan rana ta faɗi. Wal isha, sallar isha'i kuma idza kathura an-nasu ajjala, idan ya ga mutane sun taru da yawa sai gaggauta yin ta. Wa idza qallu, in ya hito ya ga mutane sun yi karamci ba su da yawa, akhara, sai ya jinkirta. Wasubha, ita kuma sallar asuba annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana sallatar ta bi ghalasin, a cikin duhu. Bukhari yace haddathana Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi al-Basri qala, yace haddathana Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti Abu Bistam amirul mu'minin fi al-hadith, an Sa'd ibn Ibrahim, daga Sa'd ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, an Muhammad ibn Amr, daga Muhammadu ibn Amr. Idan baka san shi ba, huwa ibn al-Hasan ibn Ali, wanda yana riwaya daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam wanda suke da yawan riwayar hadisai daga Annabi alaihi salatu wassalam. Babu fadlil isha, babin da yake bayani game da falalar sallar isha'i ko kuma falalar jiran sallar isha'i. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة أن عائشة رضي الله عنها أخبرته، cewa Aisha radiyallahu anha ta bashi labari, qalat, tace a'tama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama laylatan bil isha, wata rana Nabi alaihi salatu wassalam ya jinkirta sallar isha'i. Wa dhalika qabla an yafshuwa al-islam, wannan kuma ya faru ne tun kamin musulunci ya yaɗu sosai. Falam yakhruj, aka yi jira annabi ya hito alaihi salatu wassalam, bai hito ba, hatta qala Umaru, har sai da take inda Umar ya ce naman nisa'u wasu biya. Ya je gurin annabi alaihi salatu wassalam ya kira, ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam mata ko sun yi kwana, yara sun yi kwana. Fa kharaja, sannan sai annabi ya hito alaihi salatu wassalam. Fa qala li ahli al masjidi, sai annabi ya ce mutanen da ke masallacin, ma yantaziruha ahadun min ahli al-ardi ghayrukum, a daidai wannan lokacin babu wani mutumin da yake zaune yana jiran sallar isha'i sai dai duk duniya ba masu jiran ta sai ku. To da lokacin musulman ba su da yawa, iyakantattu ne. قال حدثنا يحيى بن بكير، يحيى ابن عبد الله بن بكير، بكير ɗin nan kakan shi ne, ana jingina shi gare shi, sunan shi Yahya ibn Abdullah ibn Bukair al-Makhzumi. قال حدثنا الليث، الليث ابن سعد الإمام المصري، عن عقيل، daga Uqail. Me sunan baban Uqail? Uqail ibn Khalid ibn Aqil, Abu Khalid kenan, al-Aili, wanda muka ce cikin kutubu sitta duka shi kadai ke da suna Uqailu, duk sauran Aqilu ne. An ibn Shihab, daga ibn Shihab Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, an Urwa, daga Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, anna Aisha radiyallahu anha akhbarathu, cewa Aisha ta bashi labari. قال حدثنا محمد بن العلاء قال أخبرنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أنه قال، أبو موسى الأشعري yake cewa kuntu ana wa ashabi, na kasance da ni da abokaina, allazina qadimu ma'iya fi safina, wanda suka zo tare da ni a jirgin ruwan da muka hito daga Habasha, a fi safina kenan, nuzulan, wanda muka sauka fi baqi'i Buthan, suka sauka a baqi'una Buthan. Asalin baqi' shine kware, wadi kenan, kware ko kace gebe, a wanda yake a Butha, a Buthan. Yace wa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam a wannan lokacin Bil Madinati, yana garin Madina. Fakana yatanawabu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inda salati al-isha'i kulla laylatin nafarun minhum. Sai ya zamanto nafarun minhum, waɗansu jama'a daga cikinsu, yatanawabu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sukan caccanza juna a wurin zuwa gurin Annabi alaihi salatu wassalam inda salatul isha, lokacin sallar isha'i, kulla lailatin, a cikin kowane dare. Yace wata rana fawafai nan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sai muka yi daidai da Annabi alaihi salatu wassalam, ana ni in ji Abu Musa, wa ashabi, da abokaina da muka je a wannan ranar. Da muka zo, walahu ba'du ash-shughli, wani abu ya shagaltar da shi, fi ba'd amrihi, na sashen shi. Dalilin wannan sai ya zamanto fa a'tamu bis salati, sai ya jinkirtar da sallar isha'i, hatta baharal layl, har sai da dare ya kai tsakiya. Thumma kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sannan ne Annabi alaihi salatu wassalam ya hito, fa salla bihim, sai ya salla da sahabbai, yayi limanci. Falamma qada salatahu, lokacin da ya yi da sallar shi, qala liman hadarahu, sai ya ce wanda suka zo sallah ne, ala rislikum, ya ce ku dakata, abshiru, ku yi albishiri, ku yi murna, inna min ni'matillahi alaikum, yana daga cikin ni'imar Allah a kan ku, ku da kuka yi sallan nan a yanzu, annahu laysa ahadun minan nasi, cewa babu wani daga cikin mutane, yusalli hadhihi sa'ata ghayrukum, wanda ke sallah a wannan lokacin wanda ba ku ba. Aw qala, ko annabi alaihi salatu wassalam cewa ne, ma salla hadhihi sa'ata ahadun ghayrukum, ba wani wanda ya sallar isha'i a wannan lokacin wanda ba ku ba. Yace la yadri ayyul kalimataini qala, ya ce bai tuna a cikin kalmomin guda biyu din wanne ne Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. Wannan shakkun ko dai daga sahabin ko wanda yake ƙasa da shi. Qala, ya ce qala Abu Musa, Abu Musa sai yake cewa faraja'na, sai muka dawo, bima sami'na farha, ya ce faraja'na farha, sai muka dawo cikin murna, bima sami'na min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, dan dalilin abin nan da muka ji daga Annabi alaihi salatu wassalam na albishiri da yi muna. Kenan wannan ya nuna cewa sallar isha'i daga cikin falalarta akwai jiranta, tunda kaga suna masallaci suna jira Annabi alaihi salatu wassalam bai hito ba a lokaci. Sannan kuma daga cikin falalarta jinkirta ta ya hilada. Qala ta haddathana Muhammad ibn al-Ala, Muhammad ibn al-Ala Abu Kurayb, Abu Kurayb kenan. Abu Kurayb shine Imam Ahmad yake cewa inda akwai wanda zai ci gaba da karɓar riwayarsu daga cikin waɗanda suka ceci rayuwarsu, suka gayi abin da gwamnati ta so a gayi a lokacin fitnatu khalqil Qur'an, ya ce da Abu Kurayb kawai zai daga makawa. Da akwai wanda ya kamata ya daga makawa, ya ce to da wannan ne. Kun sai Imam Ahmad wani mataki ya ɗauka lokacin da gwamnatoci su Almamun da makamantansu suka kawo bid'ar cewa Qur'ani halitta shi. Yan bid'a suka yi ta goyon bayan wannan bid'a, sannan kuma ya zamanto yan bid'a su ne ke kewaye da gwamnati, fatawarsu gwamnati ke karɓa. To sai a kira mutum, na ga kira ka sai a ce ka ce Qur'ani halitta ne. Sai an nemi malami wanda ana yi da shi a gari, wanda an san da ya bi mutanen gari za su bi, sai a ce to ka ce Qur'ani halitta ne. In mutum ya kiya, mafi ƙarancin abin da za a yi ma a yanke maka albashi, baka da albashi, ko kuma a rufe ka kurkuku, ko kuma a zane ka da bulala, ko kuma a kashe ka. To waɗansu sai suka tabbata suka ce sai dai su mutu, ko sai dai su rasa albashinsu, ko kuma sai dai a dake su ɗin. To shi wannan matakin na juriya, Allah Maɗaukakin sarki ya fifitar da mutane kan daurewa. Abinda wani ke daurewa wani bai iya daurewa. Kuma shari'a ta baka dama in an tilasta ka, an tirsasa ka, kaga za ka rasa ranka ko za a yi ma azabar da baka iya juriya, za ka iya kai abin da ake so, Allah bai kama ka. Saboda ga Ammar ibn Yasir wanda kahirai suka sa shi ya zagi Annabi alaihi salatu wassalam, har yanzu guri Annabi yana kuka alaihi salatu wassalam, yake ce ba Annabi alaihi salatu wassalam sun sani na ga baƙaƙen maganganun da ba su kamata ba a kanka. Sai Allah ya saukar da aya ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wanda aka tilasta ka baka da laifi. To shi Imam Ahmad sai ga cewa Akwai manya-manyan malaman da ya kamata su daure, su Abu Kuraib, su Yahya ibn Ma'in, su Ali ibn Abdullahi al-Madini da makamantansu. To sai aka yi rishin sa'a, da yawa cikin sai suka miƙa wuya saboda sun kasa jure ma azabar. To shi kuma sai ya ce to daga yau ya yanke alaka da dukkansu, ya yanke alaka. Saboda me? Saboda sun ki tsaya ma sunna a halin wahala. Duk hadisansu ya daina riwaya, tare da cewa suna da uzuri a gurin Allah, amma shi ya ga cewa bai kamata a ce sun yi wannan ba. To Abu Kurayb yana daga cikin inda aka jarrabe su, da ya ji bai iyawa sai ya karɓi maganar, daga baya sai ya janye. Har ya zamanto ma in gwamnati ta aiko mai kuɗi bai karɓa, saboda yana ganin cewa in ya karɓa kamar dai yana ga ci gaba da neman, kamar yana ci gaba da nuna cewa ya yarda da maganar su kenan. To shine Imam Ahmad ya ce da akwai wanda zai ma rangwame cikin malaman da ya ware ya ce bai ƙara riwayar hadisan su, to da zai ma Abu Kuraib, da zai ɗaga mai kafa. Ba wai dan ba amintattun mutane ba ne ya karɓa hadisan su, a'a, ya san cewa malamai ne amintattu, hadisan su ingantattu ne, sai dai shi ya so su bi mazhabar da ya zo da ita. قال يتي أخبرنا أبو أسامة، يتي أبو أسامة يا باس الأباري حماد ابن أسامة. قال يتي أخبرني، قال أخبرنا أبو أسامة عن بريد، wato daga Buraid ibn Abdullah ibn Abi Burdata, an Abi Musa, daga kakan shi Abu Musa al-Ash'ari, saboda kakan shi, annahu qala, cewa Abu Musa yana ba da labarin wannan hadisi radiyallahu anhu. Bab ma yukrahu min an-nawm qabla al-isha, babin da ke nuna an tsani mutum yayi kwana kamin sallar isha, sai dai ya zamanto kwanan ya rinjaye ka ne ba da son ka ba, ko kuma ka sani a al'adarka in ka kwanta za ka tashi, abin da ya rinjaya a ɗabi'arka da halinka, ko ya zamanto ka buƙatu zuwa ga haka, kamar irin wata rana abin da ba kullum ba, wata rana ka wahala ka gaji, ka ji kana buƙata. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا خالد الحذاء عن أبي المنهال عن أبي برزة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa annabi alaihi salatu wassalam kana yakrahu an-nawma qabla al-isha, annabi yana tsanar mutun yayi barci kamin yin sallar isha'i, wal haditha ba'daha, da kuma hira bayan sallar isha'i, sai hira da take shari'a ta yarda da ita, kamar neman, kamar mas'aloli na ilimi, ko kayi bako ka taya shi hira, ko hira da matarka, ko abin da ya kama da wannan. قال حدثنا محمد بن سلام البيكندي قال أخبرنا عبد الوهاب ابن عبد المجيد الثقفي البصري قال حدثنا خالد، يتي خالد ابن مهران أبو المنازل الحذاء البصري، يا باص الأبادي عن أبي المنهال، لقى أبو المنهالي سيار ابن سلامة الرياحي، عن أبي برزة، لقى أبو برزة الأسلمي رضي الله عنه. Me suna Abu Barza? Nadla. Suna Abu Barza kenan, radiyallahu anhu. Babu naumi qabla al-isha'i liman ghuliba, babin da yake magana na hukuncin barci kamin sallar isha'i ga wanda an gallabe shi, abun yarin kwanan ya yi mishi. قال حدثنا أيوب بن سليمان قال حدثني أبو بكر عن سليمان أنه قال: قال حدثنا أيوب بن سليمان قال حدثني أبو بكر عن سليمان أنه قال: قال صالح بن كيسان: أخبرني ابن شهاب عن عروة عن عائشة أن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة ذكي تشيوا، أعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعشاء. وترى النبي عليه الصلاة والسلام يا جنكر تد سلر إشاء، أكي تجرى يهتو بيهتو با، حتى ناداه عمر، sai da Umar ya zo ya kira shi a gidan shi, ya ce as-salata, lokacin sallah yayi manzo Allah alaihi salatu wassalam. Naman nisa'u was-sibyan, mata da yara sun yi barci. Fa kharaja fa qala, sai annabi ya yi alaihi salatu wassalam sai ya ce ma yantaziruha ahadun min ahli al-ardi ghayrukum, ba wani mutum da ke doron duniyan nan da ke jiran sallar isha a yanzu in ba ku ba. Qala, ya ce wala tusalla yawma idhin illa bil Madinati.
A lokacin ba inda ake sallar isha'i sai a garin Madina, saboda musulmai yan kaɗan ne. Wa kanu yusalluna al-isha'a fi ma baina an yaghiba ash-shafaqu ila thuluth al-layl al-awwal. Sun kasance suna sallar isha'i daga ɓuyar ash-shafaq. Idan aka ce ash-shafaq, shine wannan shashashadin da ake gani da ke bayyana a yamma bayan sallar magariba. To idan ya ɓuya, to lokacin sallar isha'i ya shigo. To sun kasance suna sallatar sallar isha'i fi ma baina an yaghiba shafaq, tsakanin ɓuyar shafaqi, ila thuluthil layl awwal, zuwa ɗaya daga cikin uku na farko da ke cikin dare. Tsakanin wannan lokutan guda biyu suke yin isha'i. To rannan sai ya jinkirta har aka huce wannan lokacin, har ya zama tuma waɗansu sun yi kwana. Shi yasa Bukhari ya kai hadisin a nan. Mutane suka yi jira, suka yi jira, har kwana ya rinjaye suka yi kwana, kamar yadda sauran riwayoyin za su ƙara bayyanar da wannan. Qala ya ce haddathana Ayyub ibn Sulaiman, Ayyub ibn Sulaiman al-Qurashi. Qala, shi kuma yake cewa haddathani Abu Bakr, ya ce Abu Bakr wanda shine Abdul Hamid ibn Abdullah al-Asbahi yana ba su labari an Sulaimana, daga Sulaiman ibn Bilal al-Qurashi al-Madani. Shi kuma yana cewa Salih ibn Kaisan, yana cewa Salih ibn Kaisan al-Madani yana cewa akhbarani ibn Shihab, ya ce Muhammad bin Muslim ibn Shihab az-Zuhri ya ba su labari an Urwa, daga Urwa ibn Zubair, daga Aisha radiyallahu anha. قال حدثنا محمود قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرني ابن جريج قال أخبرني نافع أنه قال حدثنا عبد الله بن عمر. Yace Abdullah ibn Umar, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, ya ba su labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam shughila anha laylatan, wata rana wani abu ya shagaltar da shi daga hitowa ya ja mutane a sallar isha'i alaihi salatu wassalam. Fa akharaha, sai ya jinkirtar da isha'i din, hatta raqadna fil masjidi, har sai da muka yi kwana a masallaci. Thumma stayqazna, sannan muka tashi, muka yi jira, muka yi jira. Thumma raqadna, muka sake muka yi kwana. Thumma stayqazna, sannan muka tashi. Thumma kharaja alaina nabiyyu alaihi salatu wassalam, sannan annabi ya hito. Saboda shi a wancan lokacin ba mai mishi ganganci, tunda tana iya yiwa ma an canza lokacin sallar, shi yasa dole su jira shi. Sabanin yanzu ko yawa, in limai ya samu wani uzuri wanda ya kai uzuri, to maimakon ya sha mutane, to shikenan ya ba da, ya bar wani sai ya limanci mutane. Sun maƙala, sannan sai ya ce laisa ahadun min ahli al-ardi yantaziru as-salata ghayrukum, a yanzu ba wani a doron duniyan nan da yake jiran sallah wanda ba ku ba. Wa kana ibn Umara, Abdullahi Ibn Umar ya kasance a ɗabi'ar shi la yubali aqaddamaha am akharaha, bai damu game da sallar isha, in ya ga dama ya jinkirta, in ya ga dama ya gaggauta, saboda ya san akwai yuluwa a ciki. Idza kana la yakhsha an yaghlibahu an-nawm an waqtiha, in dai har ya zamanto bai jin tsoron kwana ya ɗauke shi daga yin ta a lokaci, to wani lokaci sai ya jinkirta, sai lokaci ya tahi sannan sai ya yi ta. Wa kana yarqudu qablaha, ya ma kasance wani lokaci yakan yi kwana kamin isha'i din. Ma'ana in ya san a yanayin shi cewa zai tashi tunda akwai tsawon lokaci, to sai ya jinkirta ya yi kwana sai ya tashi ba, daga baya sai ya yi ta. Qala ibn Jurayj ya ce qultu li Ata, ya ce sai nace ma Ata'u ibn Abi Rabah, sai na gaya mai abun nan, wato na bashi labarin wannan hadisi wanda na jiya daga Abdullahi Ibn Umar da kuma abun da aka rawaito daga gare shi daga Annabi alaihi salatu wassalam. Wato abin da Nafi'u ya ba da labari akai daga Abdullahi Ibn Umar daga Annabi alaihi salatu wassalam. Faqala, sai yake cewa shi Ata ya ce sami'tu ibn Abbas yaqul, ya ce ni ma na ji Abdullahi ibn Abbas yana cewa a'tama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama laylatan bil isha, ya ce wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya jinkirtar da sallar isha'i da dare hatta raqadan nasu, sai da mutane suka yi barci suka yi kwana, wastaiqazu suka tashi, wa raqadu suka yi kwana, wastaiqazu suka sake tashi. Fa qala Umar Ibn al-Khattab, sai Umar dan Khattab ya zo a gidan Annabi alaihi salatu wassalam, fa qala, ya ce as-salata, ya ce sallah Annabi alaihi salatu wassalam. Qala Ata, sai Ata ya ce qala ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya ce fa kharaja nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Allah alaihi salatu wassalam ya hito Ka anni anzuru ilaihi al'ana, ya ce kamar dai yanzu ma da nike ba ku labari ina ganin shi a ido na. Wato lokacin da Abdullahi bin Abbas yake gaya masu Ata'u labarin yake gayin wannan, ya ce lokacin da ya hito, ya hito ma yaqturu ra'suhu ma'an, kan shi na maɗigar ruwa, saboda me? Yayi wanka. Wadi'an yadahu ala ra'sihi, ya ɗora hannun shi saman kanshi. Faqala, sai yake cewa alaihi salatu wassalam, laula an ashqa ala ummati, ba dan kar in tsananta ma al'umma ta ba, la amartuhum an yusalluha hakaza, da na ce a rinka sallar isha irin wannan lokacin, a jinkirta ta sosai. Yace fastathbattu ata'an, sai na ƙara neman tabbas a gurin Ata'u, tunda yayi magana ya ce ya annabi da ya zo ya dora hannun shi a saman kanshi alaihi salatu wassalam, sai ya tambaye shi kaifa wada'a annabi sallallahu alaihi wasallama yadahu ala ra'sihi, yaya ne annabi ya dora hannun shi a saman kanshi? Kama an ba'ahu Ibn Abbas, ya gwada mai kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya gwada mai ya bashi labari. Yace fa baddada li Ata'un baina asabi'ihi, sai Ata sai ya buɗe, baddada shine bajewa, budewa, sai ya buɗe mini ɗan yatsun shi shay'an, da gwargwadon wani abu, min tabdirin, na budewa. Thumma wada'a atrafa asabi'ihi, sai ya dora ɓangaren ɗan yatsun shi ala qarni ra'sihi, akan karni na ar-ra's. Asalin karnu shine ne ƙaho, wato a gehen kan shi yake nufi, ɗaya ɓangare, tunda kan kana da ɓangaruwa guda biyu ko, wato sai ɗora kan hannun shi a ɗaya ɓangaren kan nashi. Thumma dammaha, sannan sai ya dunkula hannaya, yumirruha, yana gudanar da hannun shi haka za ce kamar haka, alar rasi, saman kan shi, hatta massat ibhamu, sai da babban ɗan yatsan shi ya taɓo tarafa al'udhun, gehen kunnen shi, mimma yalil wajha, ta ɓangaren da ke bin huska, ala sudri, a kundukushi. Kundukushi shine tsakanin ƙarshen ijiyar kana a zuwa kunnen ka, tazarar da kenan shine a ake ce ma as-sudru. Wa nahiyatul lihya, haka ne ba tsallake ba, wa nahiyatul lihya, da kuma gehen ya ake cewa gemun shi. La yuqassiru, bai takaitawa, wala yabtushu illa kadhalika. La yuqassir, wato bai takaitawa, abin da ake nufi da shi a nan shine la yubti'u, wato bai jinkirta. In ya zo da hannun kamar bai yi sannu sannu iri yadda zaka ce ya jinkirta. Wala yabtushu, sannan kuma bai gaugawa, illa haka za, sai dai kamar haka da na gwada ma. Wa qala, sai ya ce laula na shuqqa ala ummati, ba dan kai tsananta ma al'umma ta ba, la amartuhum an yusallu hakaza, da na musu umarni su rinka yin sallah a haka. Wato da ya zo gashin kan shi na da ruwa ne, ya kama gashin nashi yana matsawa yana jayowa, ruwan na zubewa. Shi ne abin da yake kwatanta mai yadda ya ɗin. Qala haddathana Mahmud, ya ce Mahmud ibn Ghailan al-Marwazi ya ba su labari. Qala, ya ce akhbarana Abdul Razzaq, ya ce Abdul Razzaq ibn Hammam as-San'ani ya ba su labari. Qala, ya ce akhbarani Ibn Jurayj, ya ce Abdul waye ma Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj ya ba su labari. Jurayj din kakan shi. Qala, ya ce akhbarani Nafi', ya ce Nafi' maula Ibn Umar ya bani labari. Qala, ya ce haddathana Abdullah Ibn Umar. Sai can da ya ce qala Ibn Jurayj qultu li Ata, ya ce ma Ata ibn Abi Rabah, ibn Abi Rabah wanda yana riwaya daga Abdullahi ibn Abbas, ɗaya daga cikin shahararrun ɗaliban Abdullahi ibn Abbas ba. Babu waqtil isha'i ila nisfil layl, babin da ke nuna cewa zaɓen lokaci na sallar isha'i yana kai har tsakiyar dare. Wannan tattauna ce tsakanin malamai, yaushe ne lokacin isha'i ke karewa? Wanda suka ce zaɓaɓɓen lokacin isha'i na farko, wanda shine na farkon zaɓaɓɓen lokaci, yana ƙarewa ne da sulusul lailil awwal. In ka kasa dare gida uku, ƙarshen kashin dare na farkon shine ƙarshen zaɓaɓɓen lokaci. To yaushe lokacin da yake hita kwata-kwata ya ƙare gaba ɗai? Suka ce ila nisfin layl, da dare ya rabu tsakiya, to shike nan isha'i lokacin ta ya hita. To daga rabin dare zuwa ketowar alfijiri, suka ce babu wani lokaci na sallah a nan daga cikin salloli guda biyar.
Wasu malamai suka ce a ita sallar isha'i zaɓaɓɓen lokacinta yana nan har zuwa rabin dare, shine zaɓaɓɓen lokacin. Idan aka huce rabin dare a har ƙarshen dare zuwa lokacin sahur zuwa sallar asuba, to shine lokacin sallar isha'i na lalura. Daga cikin dalilan suka ce in ba tsakanin sallar azahar da asuba ba, dalilai sun nuna cewa duk sallah in ta shigo lokacinta bai karewa sai mai bi mata ta shigo. Kina ya kai azahar, lokacin ta nan sai la'asar. In aka yi la'asar, lokacin ta nan sai magariba. In aka yi magariba, lokacin ta nan sai isha. To haka in aka yi isha, suka ce lokacin ta nan sai ƙarshen dare gaba ɗaya, sai an zo alfijiri na biyu ya keto, to lokacin isha'i lokacin ta yi ƙare gaba ɗaya. Shi yasa Bukhari ya ce babu waqtil isha ila nisfil layl, babin da ke nuna cewa lokacin isha'i yana nan har zuwa rabin dare, ma'ana shine al-ikhtiyari. Wa qala Abu Barzata, Abu Barzata ya ce kana Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yastahibbu ta'khiraha, yana son jinkirta sallar isha'i. Sannan suka ce in kuka kalli kissan nan da su Umar, aka yi kwana aka tashi, aka yi kwana aka yi tashi, wannan zai iya karewa a cikin sulusul lailil awwal. Suka ce nisful laili ne, rabin dare. Ala kulli hal, tattauna ce tsakanin malamai. قال حدثنا عبد الرحيم المحاربي قال حدثنا زائدة عن حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال أخر النبي صلى الله عليه وسلم، ودرنا النبي عليه الصلاة والسلام يا جنكرتد صلاة العشاء، sallar isha، إلى نصف الليل، har zuwa rabin dare. ثم صلى، sannan sai yayi sallah. ثم قال، sai ya ce قد صلى الناس، mutane da ke sallah duka a garin Madina, sallan nasu, mutane duk sun yi sallah, wanda ba ungoshi suke ba, wa namu, sun shiga barci. Yace ama innakum fi salatin man tazartumuha, amma ku kuna nan ne a cikin sallah, matuƙar dai sallah kuke jira. Ma'ana an ka zo masallaci kana jiran sallah, to lada ake baka kamar dai kana cikin sallah, sai liman ya zo an yi sallah an ida. Wa zada ibn Abi Maryama qala ta akhbarani Yahya ibn Ayyub qala haddathani Humayd, ya ce Humayd ibn Abi Humayd ya bashi labari, qala, ya ce innahu sami'a Anasan, ya ce ya ji Anasu. Me yasa yasa innahu sami'a Anas, bai ce annahu ba? Saboda akwai kaddara qala. Inna kuma in ta zo ba'da alqawl tuksaru alhamza. Yace innahu sami'a Anasan qala, ya ji Anas ibn Malik yana cewa ka anni anzuru, ya ce kamar dai a yanzu da nake baku labari ina ga kallo ila wabisi khatamihi lailata idhin, kamar ina ganin haske da walƙiyar zoben Annabi alaihi salatu wassalam a wannan daren da ya jinkirta sallah, bayan ta kuma yi wannan magana da muke karanta. قال حدثنا عبد الرحيم ابن عبد الرحمن المحاربي قال حدثنا زائدة، زائدة ابن قدامة أبو الصلت، wanda bai ba dan bid'a hadisi kenan. Shi in ka zo karatu sai ya ce ka kashe da ka nuna kai ahlus sunna ne, in ba haka baka sanin da kai makarantar su ba su ba dan bid'a karatu. Shine ai Zuhairu ibn Muawiya Abu Khaythama ha ya ce mishi bayan ya kame wani, ya ce wannan me aqidar shi, ahlus sunna ne? Yace iko Allah. Yace yaushe wannan sharadin ya shiga ilimin hadisi? Yace lokacin da mutane suka fara zagin sahabbai. Ai duniya da ba ta san zagin sahabbai, tunda sun kirkiro biɗa, ko kuma za mu kirkiro musu ka'ida a karatu. An Humayd, daga Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil, an Anas, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Babu fadli salati al-fajr, babin da ke nuna falalar sallar asuba. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثنا قيس أنه قال قال جرير بن عبد الله، ya ce Jarir ibn Abdullah al-Bajali yana cewa kunna inda Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana muna gurin Annabi alaihi salatu wassalam, idh nazara ila al-qamari, ya ce kwatsam sai muga ya kalli wata, lailatul badri, a daren da wata din ya cika. Faqala, ya ce ama innakum satarawna rabbakum, ba shakku tabbas sai kun ga Allah a lahira, kama tarawna hadha al-qamara, kamar yadda kuke ganin wannan wata din, la tudammuna, Ba kwa cutar da juna, ba kwa turar reniya, ba kwa cunkoso a wajen ganin Allah madaukakin sarki. Aw qala, ko cewa yi la tudahuna fi ru'yatihi. Me ma'anar la tudahun? Daga almubahatu ne. Almubahat shine almushabaha, kamanceceniya. Wato in kuka zo ganin Allah madaukakin sarki ba za ku samu kamanceceniya ba ko shakku game da ganin Allah madaukakin sarki, tabbas shine za ku gani. Fa in istata'tum, da haka in kuka samu ikon Allah tughlabu, kada a rinjaye ku ala salatin, akan yin sallah qabla tulu'i shams, akan yin sallan nan da take kamin rana ta kullu, sallar asuba kenan, wa qabla ghurubiha, da kuma in kuka samu ikon kada a rinjaye ku akan sallar da ake yi kamin rana ta hwadi, sallar la'asar, fa fa'alu, to ku yi wannan. Thumma qala, sannan sai annabi ya karanta maganar Allah madaukakin sarki da yake cewa fasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi da godiyar Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi, kamin rana ta kullo, wa qabla ghurubiha, da kuma kamin rana ta hwadi. قال حدثنا مسدد، مسدد ابن مسرهد البصري، قال حدثنا يحيى، يتي يحيى ابن سعيد القطان يا باسو لاباري. A wannan tabaka Yahya guda biyu akwai Yahya ibn Sa'id al-Qattan, akwai Yahya ibn Sa'id al-Umawi. An Isma'il, daga Isma'il ibn Abi Khalid, qala ya ce haddathana Qais, ya ce Qais ibn Abi Hazim ya ba su labari, qala yake cewa qala Jarir ibn Abdullah, ya ce Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu yana cewa قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام قال حدثني أبو جمرة عن أبي بكر بن أبي موسى عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام يتي من صلى البردين دخل الجنة. Wanda ya sallaci sallah biyu da ake yi cikin sanyi, dakhala aljannata, zai shiga gida aljanna. Wani salloli kenan? Sallar asuba da sallar a sallar la'asar. Su ne ake nufi da albardai da ana. Me asalin albardani a nan? Ha? Shi ne tarafa, me yake cewa tarafa yin naha, wanda ya salla a ɓangaren ruwa biyu na yini, ha? Wanda a wannan lokacin za ga sanyi ya fara sauka. Galibi za ku ga ko lokacin sanyi, ai sanyi bayan la'asar ɗin nan, in rana ta yi sanyi da lokacin yake fara tunkaro mutane. A gane ko ba gaba? To wanda yake sallar asuba da sallar la'asar a lokutayyansu, musamman tare da musulmai, da kalar janna, ya ma shiga aljanna. Wa qala ibn Raja ya ce haddathana Hammam an Abi Jamra anna Aba Bakr ibn Abdullah ibn Qais akhbarahu bi hadha. Yace Abu Bakr ibn Abdullah ibn Qais, Abu Musa al-Ash'ari kenan, akhbarahu bi hadha, ya bashi labarin wannan. Qala ya ce haddathana Ishaq an Habban qala haddathana Hammam qala haddathana Abu Jamra عن أبي بكر بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. Bazan ku shi hadisin da ya gabata. Hadisi isnadi na farko, Bukhari ya ce Hudba ibn Khalid al-Basri al-Qaisi ya ba su labari. Qala ya ce haddathana Hammam, ya ce Hammam ibn Yahya ya ba su labari al-Auzi. Qala ya ce haddathani Abu Jamra, ya ce Abu Jamrata ya ba su labari, wanda shine Nasr ibn Imran ad-Dubai al-Basri. An Abi Bakr, daga Abu Bakr ibn Abi Musa, Abu Bakr ibn Abi Musa al-Ash'ari kenan, yana riwaya an abi, daga baban shi Abu Musa al-Ash'ari. Sai isnadi na biyu wanda ya kawo shi ta'liqan, ya ce wa qala Ibn Raja'in, ya ce Ibn Raja, wanda shine Abdullah ibn Raja al-Basri, ya ba su labari. Qala ya ce haddathana ko akhbarana Hammam ibn Yahya nabi Jamra, daga Abu Jamra Nasr ibn Imran ad-Dubai, anna Aba Bakr ibn Abdullah ibn Qais, cewa Abu Bakr ibn Abdullah ibn Qais akhbarahu bi hadha, ya bashi labari da wannan. Qala ya ce haddathana Ishaq ibn Mansur al-Kausaj an Habban, daga Habbanu ibn Hilal al-Bahili, Habban nan bi fathi al-ha'i, da yima ha'un fatha. Qala ya ce haddathana Hammam ibn Yahya al-Awazi. Qala ya ce haddathana Abu Jamra Nasr ibn Abdullah, Nasr ibn Imran ad-Dubai, ana Abi Bakr ibn Abdullah, daga Abu Bakr ibn Abdullah, ana bi daga baban shi Abdullah ibn Qais, wanda ake cewa Abu Musa al-Ash'ari, anin nabi, daga Annabi alaihi salatu wassalam, mithlahu, wadan kwacin shi.
Me yasa Bukhari ya kawo wannan hadisi da isnadi uku? Wani rikici ne yake warware ma, saboda ka san su Bukhari abin da suke ɗauka, duk hadisin da akwai wata magana akan shi, to kai ma mai karatun ka san shi. Da haka ana iya baka amsa kan wata matsalar da za ka yi fama da ita ba tare da ma an hito baro baro, saboda ana ganin ka santa. Wannan a zamanin su kenan ko? To amma mu kuma yanzu komai sai an kwatanta maka. Wannan hadisi din akwai wanda suke cewa Abubakar ɗin nan da ke cikin isnadi, suka ce shine Abubakar Ibni Umara ibni Ru'aiba. Akwai wanda suke cewa shine ha kenan shine Bukhari ya kawo maka waɗannan turuq ɗin don ya nuna maka cewa Abubakar ɗin isnadin nan, Abubakar ɗin wannan hadisi shine Abubakar Ibnu Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ba wancan Abubakar ɗin ba ne. Hadisi na baya da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce innakum satarawna rabbakum, ganin Allah madaukakin sarki, mutane mazhaba uku gare su a ciki. Akwai mazhaba ta sufaye wanda suka bata suka saki layi, su a mazhabar su gulatu sufiya, masu zurhi da zurfafawa da huce gona da iri a sufaye, suka ce ana ganin Allah fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. A ƙasar nan ma wani ya ga haka ko wani mufti mufsid ya ce akwai wiridin da zai baka, ya ce a kwana 40, ya ce in baka ga Allah baka zo ka tsine mai. To kuma a lahira suka ce fi duniya wal akhirah, za ga Allah a duniya, za ga shi a lahira, wanda wannan maza ba ta su bata ce. Sannan Mu'tazilawa su kuma a gurin sukan ce ba a ganin Allah a duniya, ba a ganin shi a lahira, wanda wannan shi ma bata ce. Abin da ya zo a Qur'ani da sunna kuma shine abin da Qur'ani ya karantar, Annabi ya karantar alaihi salatu wassalam, shine ba a ganin Allah a duniya amma ana ganin shi a lahira. Annabi Musa da ya ne ya ga Allah a duniya, Allah ya ce lan tarani, ba za ka gani ba. Hadisi ya Ibn Majah, Annabi ya ce ku san cewa ba za ku ga Allah ba hatta ta mutu, har sai kun mutu. Ganin Allah kuma a lahira a wuri biyu, a hilin tashin kiyama mu'minai suna ganin Allah, haka a cikin gidan aljanna wadda babu ni'imar da ta kai wannan daɗin. Allah madaukakin sarki ya muna ita. Wallahu ta'ala a'lam wa alam. Alhamdulillahi rabbil alamin.